إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah mai girma da ɗaukaka, yau muna 23 ga watan Rabi'un al-Awwal, shekara ta 1446, wanda ya daidai da 26 ga watan tara 2024. Za mu ci gaba da karatun littafi At-Tarafu na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Munajjid hafizahullahu ta'ala. Za mu tashi akan shafi na 33, haka ne ko? Akan 33 muna daga cikin bayanin suwar taraf al-mu'asira, nau'o'i na jin daɗi wanda yake na zamani, wasu al'amura na jin daɗi wanda a wannan zamanin namu ne aka same su, a zamanin da babu su. Har mun kai abu na biyar, kuma mun karanta na biyar din na ƙarshensa, inda malaye bayani hafalatu zafaf wa ma yusahibuha, bukukuwa, wato tarurrukan da ake na bukukuwa, musamman ma na aure, da abubuwan da ke biyo baya na irin shagalin da aka yi da kashe-kashe kuɗin da aka yi da holewar da aka yi. Malaye bayanin su wannan, mun yi bayanin karatunmu na ƙarshe. Sai malai zo da abu na shida, ya ce aljawalatu waksuwaratuha wa arqamuha. Aljawalat jamu ne na jawwala, wato wayoyin hannu. Wayoyin hannu, jawwalatu shine wayar hannu, jamu din su jawwalat, mana wayoyin hannu, waksuwaratuha, da abubuwa na ƙawata su, abubuwa na ƙawata su, kamar abin da akan sa akan screen ko irin rigar da akan sanya ma wayar, shine da wa arqamuha, da kuma lambobin su, kamar a ce menene, Nokia, nambobin su. To, that was then ko. A ce iPhone 9 ko iPhone yanzu na nawa ce, iPhone 16, a gane ko? A ce Infinix Hot 9, Hot 10, Hot kaza, a ce Tecno, su ma mai ce da shi Diamond ko Camon ko, wa haka za arkama lambobinsu, a ce waya kaza mai lamba kaza ko mai mataki kaza. Mala ce min suwar taraf allati istawallat ala qulubi kathirin minan nas, yana daga cikin nau'o'i na holewa na zurfafawa wajen jin daɗi wanda ya mamaye zukatar yawa-yawa daga cikin mutane. Iktina'u ahdathul jawwalat, ma'ana mutum ya zamo ya aje ko ya mallaka, mana mallakar wato ahdathul jawwalat, waya wadda ta fi zamo sabo, wanda ta ce latest. Kowa so yake a ce mai ya mallaki waya wacce ta ce latest. Sai ga kowa yana so waya tana fitowa ya zamo ya saya, ya zamo yawa, shine abin nan. Wannan na daga cikin abin da ya mamaye zukatan mutane a yanzu. Wa tazyinuha, da ƙawata wayoyin, bi afdali ikswarat, da mafificin ma'ana kayan ƙawata su, ma'ana abin da za a sa a screen ko abin da za a sa a jikin wayar, ya zama shi ma kansa ma mai zaman kanshi ne. Sai ga kuɗin da aka kashe masa To ya kai ma na wasu wayoyin. Wa tuqamu muzadatu alaniya, kuma akan tsayar da lokaci na yin promo na wayoyi a bayyane. Ma'ana asalin muzada shine auction. Ma'ana ga waya, waye wanda zai taya, ya zama abin da ya taya dan ya dara na kowa. Za a ce ai waya kaza da ta fito, ai da aka zo aka yi auction ɗinta, wani ne ya iya ya saya, domin shi ma sunansa ya shiga cikin record. Wa tuqamu muzadat alaniya li arqam aljawalat almutamayyiza, kuma ana tsayar da lokuta na sayar da waɗannan wayoyi, kamar yin gwanjon su ce na misali, wato a bayyane, wayoyin da suke mutamayyiza, wanda suke daban da sauran wayoyin. Wa tuba'u bi as'arin khayaliyan, kuma ana tsayar da su da farashin wanda ya wuce tunani. Sai ga an sayar da waɗannan wayoyin da farashin wanda ya wuce tunani. Wannan mana daga cikin nau'i na abun nan wanda za ga wanda wani bai da jari na 500,000, jari na 500,000, amma yana da waya na 600,000, 700,000. An gane? Kaga wannan ya zama tafiyar ta zama upside down kenan, upside down. Eh, kuma in ya saye ta don kuma liability ne, ba asset ba ne. Ne mana liability, kuɗi zai ringa kashe mata, yana sayar data yana sawa ciki kenan. Wani kuma ba karatun wani ilimi ce da wayar ba, ba kasuwanci ce da wayar ba, iyaka dai TikTok, Facebook, Instagram, waye waye waye, kawai ana neman kuɗi da shi ne. Kwarai kuwa. Wani kaza ya yi karya kaza, like, ya like, ya buɗe, ya yi sharing, shi ma wanda ya yi karyar na shi ce karuwa da kai. Domin mafi yawan waɗannan shafuka wasu sun buɗe su ne, in suka buɗe shafuka so yake shi ya kai wani matsayin da shafin Facebook ko Instagram ko wane ne ya ringa biyan shi. To saboda haka kullum neman ina wace karya ce za ta fi ɗaukar hankalin mutane, sai ya watsa, sai ga kowa na tururuwa da yau zai kalla. Iya wanda suka buɗe, iya wanda suka yi liking, iya wanda suka yi sharing, iya abin da shi zai samu. Sai ga wani turu wannan din yake cin abinci. Ai shi yasa sai ga kowa ce wai sai ga wani ya ce wai shi dan TikTok ne. TikTok wani abu ne wanda mutum ce shi dan TikTok ne. Ai ni har yanzu ban fahimta ba. Wani ya ce wai shi dan TikTok ne. Ya zama dan TikTok? Sana'a ce? Eh? Ai rashin sana'ar masu sana'a ne. Ai sana'a ce ga marasa sana'a. Sana'a ce ga malalata cikin al'umma. Kwarai kuwa. Don ya zai zama TikTok? Ya zai zama dan TikToker? Wai ce wai sana'arsa ce TikTok. Sai dai ya yada batsa, ya yada karya, ya yada zamba, ya yada zambo ga wani, ko abin da ya kama da wannan. Da wannan suke ci. In ana so a lalata tarbiyyar al'umma, sai a ba su kuɗin, su sai su yi. In ana so a ci mutunci mai mutunci a cikin al'umma, sai a kira su, sai a ba su kuɗi. Shi yasa sai su muzanta sifar malamai da masu wa'azi, sai su muzanta sifar masu bin hanyar Allah da Annabi, don su cire kwarjini da martaba da mutuncin waɗannan mutane a cikin zukatan mutane. Sai a waye gari malamai ba su da magana, masu mutunci ba su da magana, dattawa ba su da magana. Shikenan, duniyar ta koma a hannun yan chabros, duniyar ta koma hannun yan iska, su da za su ja ragamar. Saboda haka malamai an muzanta su, ba wanda ce da bakin magana. In ka fito kai magana, za a fito a cikin TikTok a zage ka, a fito kaza a zage ka, wa haka za. Kaga kowa bai da mutunci, har wanda ya daura auren uwarsa ma da mahaifinsa ma bai da mutunci. Ko ba inda ake samu wannan face a cikin society dinmu, saboda dama can mun saba da cima zaune. Galibi mutanenmu muna son cin banza, abin da ya riga shi yasa yanzu duk maganar mining da maganar waye, ba za ka ji inyamurai suna maganar mining ba, ba za ka ji inyamurai suna magana wai, ban taɓa ganin inyamurin da ya fito cewa shi dan TikTok ne ba. Ban ce babu ba fa, amma ni ban taɓa gani ba. Ko akwai? Ya san kuɗi ana samu ne saye da sayarwa, ai business, ai kasuwanci. Yes. Amma mu dama can so muke cin banza. Yasa matasa kowa ya koma Dan mining, dan wane ne? Dan crypto. In ta crypto kuwa zai gane wai ta fashe. Ai duk abin da ake jiran fashewarsa ai ba mai kyau bane. Ina fata fahimta. Duba, waɗannan yana lalata future din al'umma ne. Duk waɗannan hanyoyi ne wanda ba tabbatattu ba ne, ba masu dawwama ba ne. Fahimci ma wannan ba zai dawwama ba. In ya crypto yanzu ya samu 200,000, ba dole gobe ya samu ba. Sai ka je gobe ma an canza wani kuma. Da can menene? Ai canjawa suke yi. Kuma bari in gaya mana, duk waɗannan shafuka na waɗannan abubuwa gaba ɗaya suna da alaka da manya-manyan kamfanonin caca. Sai dai kawai ana iya samu cikin malamai wani yana so da ya birge, ya ce shi ya waye, ya ce shi ya iya kowa turanci da wayewa haka za. Amma ba hanya ba ce wannan. Ita ce hanya da Abdurrahman bin Auf ta wannan hanya ya samu kuɗi, ta wannan hanya Dangote ya samu kuɗi, Dan Tata ta wannan hanya ya samu kuɗi. Eh, wa ka taba gani dan crypto yana da shago mai sunan shago? Yaro da ya samu kuɗi cikin wannan da sai dai je hotel, ya je yi shaye-shaye, ya lalata 'yan mata na unguwa wa haka da. Kaga an lalata masa rayuwa, ya lalata wato 'yan mata na unguwar. Shi kenan, shi bai da gaba, bai da gobe. Shi idan wannan hanya ta taushe, ya saba ya je ya kwanta a cikin hotel, ya sha kaza, ya ci kaza, ya babu, sai ya samu kansa kamar kifi ne aka fito da shi daga ina? Daga ruwa, aka kawo shi aka ina? Tudu. Me zai yi? Mutuwa zai yi. Ta wace hanya? Ko ya je yanzu tunda bai samu kuma ya saba da jin daɗi, yana neman wani ya ɗauka. Daga nan bai saba sai ya sha dalma. Amma hanya ta genuine, ka je ka yi noma, ka je ka yi aiki a biya ka a wata, ka tara kaza, ka je ka yi kasuwanci, ka tara, ka yi kasuwanci, ka yi abin nan da to nan ne hanyoyi na arziki masu albarka. Amma ba waɗannan hanyoyi na iska ba. Saboda haka duk wannan hanyoyi ne na abin nan din. To saboda haka sai ga kowa yana so a ce ya mallaki wayar da ta fita kowa. Duk wannan yana daga cikin suwar at-taraf al-mu'asira. Abu na bakwai, mala ya ce as-sayarat wa zinatuha wa arqamu lawhatiha. Motoci da ƙawata motocin da lambobin motocin, plate number. Sai ga plate number ma na wani mota to ya kai kuɗin wasu motocin. Plate number da ake makalawa, wai so yake ce wai plate number dinsa daban ne da na kowa. Min suwar taraf al-muntashira fi mujtami'atina, mala yana cewa yana daga cikin surori, ma'ana yanayi, nau'o'i na jin daɗi wanda ya watsu a cikin societies dinmu, iktina'u kathirin min al-mutrafin, mallakar mafi yawan masu holewa, li ahdasa anwa'i sayarat, ma'ana motoci, sababbin motoci, ma'ana latest motoci wanda suke latest, ma'ana sababbin motoci da suka fito yanzu yanzu, da na ce mota kaza ta fito yau, to in an jima nan da sati ɗaya mai shi yayi order ta zo yana hawa. Wannan na daga cikin surori na jin daɗi na zamani yanzu da ya ga wasu suna yi. Wa tajdiduha sanawiyan, da kuma sabanta motoci duk shekara. Akwai wanda shi in ya sayi mota, ko ta lalace ko ta lalace, shekara na yi zai canza wata. Ai abun kunya ne gare shi a ce wai mota ɗaya har yau shekara ɗaya. Tajdiduha sanawiyan wa dafu mabaliga bahida lil husul ala Arkam lawhat al mutamayyiza, da kuma biyan kuɗi mai yawan gaske domin samun wato arkamul lawhat, ma'ana plate number na motocin, sai ba da kuɗi mai yawan gaske don ya samu wannan. Faqad uqima fi ahad al-mudun al-khalijiyya mazadan li lawhat as-sayarat mutamayyiza. Mala ce an tsayar da wato a ɗaya daga cikin garuruwa na ƙasar Khalij, ƙasashen Khalij. Idan ce ƙasashen Khalij, shine ƙasashen Laraba, ƙasashen Gulf, Saudiya, Kuwait, Iraq, Jordan, Syria, Bahrain, Amman. Waɗannan ƙasashen wajen kusan ko takwas ne ko bakwai su da duwal Khalijiya. To a waɗannan ƙasashen, a ɗaya daga cikin birane na waɗannan ƙasashen, wato an tsayar da wato gwanjo Auction na plate number. Ga wani plate number, waye zai siye shi da tsada? Wannan ya ce, wannan ya ce, wannan ya ce. Wato har sai da lambar motar kawai ya kai wasu miliyoyin kuɗi, saboda kawai an rasa yadda za a yi da kuɗin. Shi ne mala ya ce wa tamma infaqul malayin fi hadha al-mazad faqat. A cikin wannan auction da aka yi, sai da abun ya kai ga aka ciyar da ma'ana miliyoyin kuɗi, miliyoyin kuɗi, wai na plate number kawai, saboda holewa da kuma mutane sun samu kuɗi, ba su me za su yi da kuɗin ba. Wannan ma nau'o'i ne na jin daɗin da mutane suke yi na wannan zamani da kuma almubazzaranci da suke yi. Abu na takwas, almubalagat fi bina'il manazil wa ta'thithiha, wato zurfafawa, kaiwa mutuka wajen gina gidaje da kuma ƙawata su da abu na furnitures, kayan jin daɗi na cikin gidan, irin abin da ya shafi kujeri, fankoki, gadaje, carpet da sauran suna asasul bait. Kathir min al-usar, malace yawa yawa daga cikin families, taqumu bi taghyir athathi manziliha, suna tsayuwa, mana suna canza kayan gidajensu bi shaklin dauri, ma'ana a yanayi na lokaci zuwa lokaci, wasu wata kaza kaza, wasu shekara shekara, wasu shekara biyu ko shekara uku uku, shine bi shaklin dauri wa mustamir. Kuma abun kuma abu ne wanda ce na continuously, abu ne wanda ce mai ci gaba. Fa ba'd al-usar tughayyiruhu kulla sittati ashhur, wasu dangi suna canza kayan ɗakin su duk wata 6 suna canzawa. Wa ba'daha kullu sana, wasu suna canza kayan ɗakin su duk shekara. Wa ba'daha kulli thalath sinina aw khams, wasu kuma duk shekara 3 ko shekara 5 suna canza kayan ɗakin su. Hasbal qudratul maliyya li kulli usra, gwargwadon wato ƙarfin dukiyar kowane dangi, gwargwadon dukiyar da kowa ce da shi. Akwai masu wata shida shida, shekara shekara, shekara biyu, uku uku, biyar biyar za su canza kayan ɗaki. Ba wai dole sai sun lalace ba. Ai mafi yawan wasu gadaje da ake kawo mana nan, ai wasu suna suka canza da kujerun. Wani ne ya gaji da su ne ce a zo a fitar da wannan, ya fi ƙarfin wannan, a kawo sababbin. Wani man ya fitar ma mai gadi zai ce ya ɗauka, ko ce shara ne da Allah ya neman wasu masu bola su zo su kwashe. Ina fata fahimta. To a lokacin kuma wasu kuma alhamdulillah ce kai na samu kujeru sababbi kuwa wallahi, kamar ba taba abin nan ba. Kaga nau'i ne na almubazzaranci. Wasu haka suke yi duk shekara wata shida shida ko shekara shekara ko abin da ya kama da wannan. Wa amma tafannun fi zakhrafatil buyut, amma wato salo daban-daban na ƙawata gidajen, wa mil'uha bi anwa'i taraf, da cika gidajen da nau'o'i na ababen jin daɗi, fa hadith wala haraj. Wannan malace wannan kai magana ba laifi, mana wannan dai ba magana wannan ba abu ne wanda ya kai inda ya kai da ba sai ayi magana ba. Fatujlabu anwa'u zina wa zakhrafa min ad-dakhil wal kharij, wato sai a kawo wato nau'o'i na kayan ado da ƙawata gidaje min ad-dakhil, wanda ce na cikin na ciki, wal kharij da kuma waje, abin da ce na cikin gidan da kuma na wajen gidan. Wa athathun mutakhassisun wa afwan wa unasun mutakhassisuna fi hadha sha'an, akwai wasu mutane daban wanda suke wato su wato specialist ne akan wannan, sun iya kera kaya na cikin gida da kuma na cikin waje. Tudfa'u lahum amwalun, waɗanda ace ba su, ace biyan su kudade, li sina'ati decorat, domin sana'anta abubuwa na decoration, yadda za a zo a zayyana a ƙawata gidan wajen shiga da kuma a cikin gidan. To akwai mutane na musamman wanda za a ba su wannan. Wannan ya iya yanda za a ƙawata wato veranda wato inda za a shiga gidan. Wannan ya iya wannan. Wannan ma in ka shiga cikin gidan, ai shi ma ya iya ƙawata falo yanda za a ƙawata shi. Irin yanda za a ƙawata fenti daban-daban, in guloluka ne wanda za a hada ya zama wurin ya ƙawata. Wani kuma a'a, a cikin yanda ake ƙawata kitchen, shi ma specialist ne akan wannan. Wa hakaza.
Laqad asbahat dawrat al-miyah fi fakhamatiha ka'annaha majalis. Mala ya ce an waye gari makewayi, wuraren da ake wanka ko ake zuwa toilet, saboda girman su ka ce kamar wuraren zama ne. Ka ce wuri ne na wanda aka yi don mutane su zo su zauna. Astaghfirullah, wani wasu saboda yadda aka ƙawata wurin wankan ma ya fi wurin kwanan wani. Wasu ko? Yawwa. Tuzai ba ce tuzayyan bil fusaifisa, ana ƙawata abun da kayan kamshi kala kala, kayan kamshi kala kala, warrukham, da wasu duwar watsu da za a kawo irin na tiles wanda za a sa, ko kuwa a wani shige na tiles kamar duwatsu ne za a zo a shimfida wannan wurin. Ka ce kamar irin na, astaghfirullah, annabi abin nan, annabi Yunus, a'a, annabi Suleiman da Nana Balkisu ta zo. Kuma wai wurin makewaci za ga an ƙawata irin wannan ƙawata, an yi irin wannan abin da duk. Wa zujajul mu'ashshak wa ghairul mu'ashshak, da kuma kwalabe wanda za ga kwalaba ne fa, amma kamar an hada shi da wani kwalabar. Kwalabe ne an ƙawata su, sai ka ga green, blue a ciki, ba ta yadda ba za ka iya raba su ba. Da waɗanda kuma a yi su. Idan aka ce shay'ul mu'ashshak shine ma'ana a yi hoto ko a zana ta yadda wani zai shiga cikin wani, ta yadda ba yadda za ka yi ka raba su. Sai gansu haka a cikin abin nan, ta yadda aka yi zane-zanen nan, wani zane ya shiga cikin wani, wani kala ya shiga cikin wani kala, ta yadda ba za ka iya ka raba su ba. Wani kuma ba haka aka yi shi ba. Nau'i nau'i ne na ƙawata ainihin wurin makewayi kawai. Waɗannan nau'o'i ne na sharholiya da kuma jin daɗi. Wai dan adam da ya ce wannan nufa sai ya gama wannan gaba ɗaya, idan ya mutu kuma sai a je a binne shi a cikin kasa inda ma ko tabarma babu. Malamai suna ba da labarin wani mutum a ɗaya daga cikin garuruwan, kayan da aka gina gidan ma kansa daga ƙasar waje aka zo da shi, aka zo da su. Kayan gini gaba ɗaya ba dan Najeriya ciki, sai dai dan waje, saboda tsabar isa. Ya tare ko ya yi wata ko watanni, ba ma je ko ina ba, kawai ya doko mota daga gari kaza zuwa gari kaza, kawai ya yi hadari, ya hadari kuma ya mutu. Saboda haka ko awa 2 ba a yi ba da mutuwar, kai ko mintoci ma aka ba, aka juya da shi. Ana zuwa mata ta zo ta sa cewa ba za a shigo da shi cikin gidan ba, saboda jinin zai zo ya bata musu gida. Aka yi, aka yi teki da ƙyar ta yarda aka kai shi wurin fakin mota. Gidan na fa shi ya gina gidan na fa, shi ya gina wannan gidan. Wanka kawai za a yi kawai 30 minutes is okay, 30 to 1 hour is okay. Ta ce wai jinin zai bata musu gidan, ba ta yadda ba, sai da neman da za a kai shi. Aka buga, aka buga, da ƙyar ta yarda aka kai shi inda ake parking mota. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ai dama duk wanda lokacin da yake cikin hayacinsa, yana cikin karfinsa, yana cikin wadata, yana cikin lafiya, ya manta da Allah, ba yadda zai samu kansa cikin wani yanayin da Allah zai sa kuma iyalan, domin da ya nuna musu Allah da ba za su yi mai wannan ba, za su yi mai ba. To dama bai nuna musu Allah ba, nuna musu Allah ba. To duk waɗannan yana daga cikin nau'o'i na sharholiya da jin daɗi wanda mutane sukan yi yanzu, wanda kuma idan ya katutu a cikin zuciyar dan adam sai ya kawar da shi daga tanadi zuwa lahira. Abu na tara, al-mubalaghatu fi istikhdam al-khadami, zurfafawa wajen yin ta'amuli da masu aiki. Khadam jamu na khadim, masu yin aiki. Lam ya'ud al-amr muqtasiran ala wujud khadimatin tu'inu rabbat al-manzil. Malata al'amarin bai takaita akan samun yar aiki wacce za ta taimaki uwar gida ba, ala umuri akan al'amurata ba. Yanzu abun ya kai ga cewa ba wai a samo yar aiki guda ɗaya wacce za ta zo ta taimaki uwar gida al'amuran ayyukanta na gida ba. A yanzu abun ya wuce nan. Bal asbahatu hunaka khadimatun mutakhassisatun. An waye gari yanzu a'a, akwai 'Yan aiki wanda suke specialist, wanda ce na musamman, wanda an sun kware. Akwai wanda ta kware wajen abinci, wacce ta kware wajen wanki da guga, wacce ta kware wajen yankan fulawa, wadda ta kware wajen shara, wadda ta kware wajen kaza. Saboda haka gida in ya kai gida, dole sai an nemo kowannen su. Mai shara daban, yawwa, mai wanke wanke daban, mai dafa abinci daban, mai kai yara, mai kula da yara daban, wa haka za. Malacin asba hunaka khadimat mutakhassisat, fa khadimatu litanzif, akwai yar aiki na sabta, sabta ce wuri, wa ukhra litabkhi, akwai wata kuma ita na dafa abinci ne, wa thalithatun lil'tina bil atfal, akwai ta uku ita ce mai kulawa da yara. Wa hunaka al bustani al mas'ul an al inaya bi ashjar al khadiqa, akwai wanda ake ɗauko shi na lambu ne kawai, shine zai ringa kulawa da itatuwan da ke cikin lambu da fulawa, shi aikin shi kenan. Wal haris, akwai mai gadi, wasa'iq, akwai direba. Wa kad yakunu li kulli fard min afrad al-aila sa'iq. Wani wuri ma sai ga kowane mutum ɗaya a cikin dangi yana da direban kanshi. Uba na da direba, mata tana da direba, babbansa ɗansa babba yana da direba, ɗansa yarsa babba na da direba, wa haka kowa na da direba a cikin 'ya'yan. Mala ya ce wa fi ba'd manazil, a cikin wasu gidaje kuma, yakunu adadul khadimati wal amilina akthara min adad afrad al usra. A wasu gidaje sai ka tada cewa masu aiki da 'yan aiki a cikin gidan sun fi 'yan gidan asali yawa. To mutum ne daga shi sai matar shi sai 'ya'yansa uku, kaga dukan sun zama nawa kenan? Biyar. To yana da mai gadi, yana da mai shara, yana da mai dafa abinci, haka ne, yana da mai wanke-wanke, da mai wanki da guga, mai wanki da guga, haka ne. To shi kansa yana da direba, matarsa na da direba, kowane ɗansa guda biyu uku na kowane da direba. To kaga yanzu masu aiki a gidan masu mafi asalin masu gidan yawa. Ana samu fa? Ana samu. Wani ma an kaga abun nan, mai zuwa ya yi cefane ma a kasuwa shi daban yake, shi daban yake. Ma'ana mai dafawa shi ma daban yake. Mai kai yara makaranta da motarsu daban yake, shi aikinsa ce ne ya kai su makaranta ya dawo, ya gama aiki sai gobe ya je ya kwanta ya ci abinci, wata ya kara biya shi salary. Akwai kuma mai kai Alhaji office ya dawo da shi, akwai mai kai ajiya ya dawo da ita. Wannan yara manyan kuma duk abin da suke so su buga waya, kowa na da direba ya zo ya kai shi ya dawo da shi, ba haka da. Kaga wannan ya nuna rayuwar ba ma san yadda ya kamata ba, bai kamata yadda ba san yadda za a yi ta ba. To malai sai a waye gari ma'aikata a cikin gidan sun fi asalin 'yan gidan yawa. Al-mubalaghatu fil al'ab wa tarfih wa tarwih an nafs, zurfafawa wajen wasanni da kuma shaƙatawa. A tarfih wa tarwih an nafs, shaƙatawa, wuraren hutu, zuwa wuraren hutu. Mala ce hotel hotel da ake ginawa wa mudun tarfihiyya da kuma garuruwan da ake ginawa na shaƙatawa, yukallifu bina'uha balayin, gina su yana ɗaukan miliyoyin kuɗi, yana rakuma miliyoyin kuɗi. Sa a kashe miliyoyin kuɗi gaje an gina hotel ko an je an gina wani birni don a je a shakata. Thumma yakdumu nas li iqamati fiha, sannan mutane su ringa su ta tahowa domin su zauna a cikin wannan hotel hotel ko wannan wurare. Wal istifadatu min baramijiha at-tarfihiyya, don su fa'idantu da tsare-tsaren su na shaƙatawa. Wa akhar sayhat al-at'ima wal al'ab, ɗayan kuma zai ga an yi shi ne na wato wuraren tallan abinci da kuma kayan wasanni.
ولك أن تتخيل المبالغ الباهظة الذي يدفعها من يرتاد هذه الأماكن. Malaci kai da kanka kana iya hararo kudade masu yawan da mutane ke kashewa in sun zo wannan wurin. Yanzu wannan water bottle, ba ma wannan, ba wannan babban ba, ƙaramin. Akwai inda yanzu in ka je ana sai da shi 1,000. Kai, ko tun lokacin ake sai da shi 50 naira, akwai inda ake sai da shi 5,000 ma. In ka je, in ka shiga wurin, 5,000 ne. In dai ka shiga wurin aka kawo maka wannan ruwan, to 5,000 ne. Balle ma yanzu ya kai 200 ko? 200 ne ko? 200 ko? To watakila a nasu yanzu ba sa aka yi ba yawa wannan. In ba sa aka yi ba, a wasu wurare yanzu sai sun sai da shi 20,000. Ai bayani ya gabata ko? Cewa mafi yawa a cikin bayan da muka karanta, wasu wuraren zuwa wuraren cin abinci wanda aka zayyana su, aka ƙawata su, wanda za a zo a kashe kuɗi mai yawa, wanda za ga cewa abincin wurin da abincin waje ba wani bambanci, sai dai suna kawai cewa abinci wuri kaza ne. Yanzu sai a zo a ce maka waina na Mr. Biggs. Masu wainan mu nan za a ɗauka kai wurin fa, su za su tauye wannan wainan, kuma wannan miyan su za su yi, ba wasu ba ne, ba wasu aljanu daga sama ne za su zo su yi wannan abun ba. Amma wai don sunan cewa wai suna wuri kaza, sai ka ga waina guda ɗaya nan wata za a ce ₦200, can sa ce ₦2,000. To sai ga wani ya gwammace je sai abincin wurin da ya sai wannan, ya za a yi shi a matsayinsa? Ai wani da zai zo ya tambaya abinci nawa ne plate, za a ce ma plate 15, zai ce a come, ba zai ci ba 15 shi a matsayin shi. Amma da za a ce ma nawa ne plate, sai ce 15,000, sai ce yawwa, sai ya jara, sai ya kwance abin dinsa, ya ce waya bring one plate. Wannan abincin da zai sai yanzu 15,000 ko 10,000 ko 5,000, wallahi watakila abincin waje ya fi wancan nan. Haka nau'i ne na almubazzaranci. Ina fata an fahimta. To shine malai yana cewa fa fanadiku wa mudun tarfihiyya yukallafu balayin bina'uha balayin, thumma yaqdumu an-nas li iqamati fiha wal istifadati min baramijiha at-tarfihiyya wa akhar sayhat al-at'ima wal al'ab. Yace walaka an tatakhayyala al-mabaligh al-bahidha alladhi yadfa'uha man yartada hadhihi al-amakin. Kai da kanka zaka iya hararo kudade masu yawan gaske duk wanda ya zo wannan wurin ya ce kashewa. Akwai lokacin da aka zo na wazi na ƙarshe na kasan da aka yi, na conference da aka yi na cikin gari. To inda aka sauke su shugaba gaba ɗaya. To sai muka je, sai muka hada shayi namu, don baka iya sayan shayi wannan wurin. To sai muka yi hade-hade. To yanzu za mu hada shuga, babu cokali. Sai aka ce wai cokalin da za a ara mana na wannan wurin mu je wannan 2,000. Eh, wai ₦2,000. Sai Malam Abdul ce mu tsaya, mu tsaya. To a lokacin Malam Abdul ya riƙe da jota a hannu, sai haka kawai sai ciro paper kawai sai mulmula, ya mulmula da wannan. Da shi muka ringa kada shuga kawai, muka sha shayi Lipton da muka tashi. To yanzu in cokali ne za a baka aro kai haka aka ce ₦2,000. To idan cokali da kofi za a baka fa? To idan suna za su baka shayin fa? Ba Dubai ba fa, ba London ba fa, a nan Lagos. To ka ji wannan cokali aka ce a 2000 da za a baku kawai mu yi haka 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 kawai mu maida. Ina ba za fahimta. To kaga ire-ire waɗannan abubuwa. Shi ne mala ya ce to kai da kana iya hararowa masu zuwa wannan wurin kuɗi nawa suke kashewa, ashe ba kadan ba ne. To nan wani zai kwaso mutum 100, wallahi ya zo ya ce su ci duk abin da suke so 24 hours, wani wata ɗaya ma. Kai, wani zaka je irin wannan wurin kaga yana da permanent room nashi ne kawai, ba wanda ya shiga, makuli na hannu, sai dai zai shiga, sai dai in wata yayi a turo mai alert cewa kuɗin shi yanzu kaza ne ya biya. Wallahi akwai kawai in yana so ya je ya buɗe kawai kwanta kawai ya huta ya fito. Ina fata fahimta.
Abu na 11 kuma na ƙarshe, mala ya ce iktina'u aghrad al-mashahir, wato mallakar kayan da shahararrun mutane suka yi amfani da shi. Shi ma wani badakala ne. Yanzu wannan riga na wannan yan ƙwallon, ko wani dan mawaki, rigar in ya ɗauko wannan rigar ya ba wani, to inda mai shi yana so ya sayar da shi, to miliyoyi ne, miliyoyi ne. Yanzu misali a ce dan ƙwallon Ronaldo yanzu misali ya zo nan Najeriya, kawai ya same ka, kawai ya ɗauko bayron shi ya baka, ko ya ɗauko ɗaya daga cikin takalminsa ya baka, ai ya baka jari, ya baka jari. Ko kuwa a wani ƙwallon, wani abu wanda kace riƙe da shi naka ne, sai ya karɓa ya haka ya signature akai, musamman ma a san su garuruwan fararen mutane. To wannan abu ya zama kuɗi kawai, ya zama kuɗi kawai. Bai'ul mindil aw kulthum bi 5 malayin dolar. Mala ya ce an sayar da ankici ko wannan abin da mata suke sa baki, wannan governors ko menene, an sayar da shi da 5 malayin dolar. 5 malayin dolar, an sayar da shi $5 million, ba 5 million naira ba. Yanzu ka je ka buga miliyan 5 so 10, so 1,600 ko 1,500 a taƙaice. Ai calculator gan bai sa ba sai ya kasa ɗauka. In ƙaramin calculator ne sai ya fara kyakkyaftawa. Wai don saboda wani babban mutum ne ya mallaki wannan abun ya bayar, shi kenan ya zama kuɗi. In ba lalace ba, an kici fa. Wa bai'u qalam Najib Mahfuz alladhi kataba bihi ilhad, wa bi'a qalam Najib Mahfuz alladhi kataba bihi al-ilhad bi 6000 dolar. Akwai wani mutum mai suna Najib Mahfuz, alkalamin da ya rubuta ilhad. Idan ce ilhad shine mutum ya zo ya ce ba Allah. Yanzu kusan wata akida da ake ƙoƙarin jefawa cin a ƙasashen Larabawa, mutum ya tashi ba Allah, kamar yadda kwanakin baya aka samu wani yaro mai sunansa Mubarak ko a Kano da ya zo ce ba Allah. Eh, wato kasan galibi iyaye idan suka, ban san me zan ce ba, sun sa saboda duniya ta yi wa mutane, ta yi mana son duniya ya rufe mana zukata. Shi yasa ba ma tunanin makomar 'ya'yanmu, sai dai muna tunanin me yaro na zai kawo mu. Ko da yaron nan inda na tura shi inda zai kawo mu wani abu, ko da a ƙarshe wani abu zai kai shi ga jahannama, ban damu ba. Wannan ita ce rayuwar da muke yi. So da yawa da kuɗansa sai tura shi, da ya ji an ce kasa kaza za a je a yi karatun engineering, ko za a je a yi kaza, za a je a yi karatun doctor, sai doka dansa sai ya aika shi dai je dai ya zama doctor ya dawo, kaga kuɗi zai dinga zuwa gida. Ya je dai ya zama engineer ya dawo, amma baya tunanin cewa in ya je ya dawo da shin imanin nan nasa ba zai samu matsala ba. Babu. A lokacin malaman da aka raina unguwa da limamin da aka raina unguwar ba ɗauka shi komai ba. Idan an kai can an je an gurbace masa akida, yanzu aka dawo da shi, yanzu ne za a ce malamai su zo su taimaka, a zo a yi mai wazi. Wai yanzu ne za a zo a yi mai wazi. Galibi abin da ake yi kenan, ko ba haka ake yi ba? Abin da ake yi kenan. Kwanakin baya yaron nan da ya kashe mahaifinsa ya yanka shi, ai ƙasar waje ya tura shi ya je karatu. An juya mai ƙwaƙwalwa, aka ba shi kayan da suke haukatar da shi. Ya ce wai sai ce cewa wai saboda alkhairin da mahaifinsa ya yi masa, shi yasa shi yana ganin cewa bari shi ya kashe shi don ya je shiga aljanna. Tunda an ce duk mutumin da aka kashe shi zai shiga aljanna. Shi yasa shi yanzu ya bai ya wai ka duba fa, wai shi yana ganin sakai da ya kamata yi wa mahaifinsa shine ya shiga aljanna, da shi sai ya kashe shi don ya shiga aljanna. So wannan Najib ya rubuta littafin, alkalamin da ya rubuta Wannan batanci cewa ba Allah, wai wannan alkalamin da aka gama, wai ana rige-rige wajen saye wannan alkalamin, malalata. Wai shine aka sai da shi $6 million. $6 million, miliyan dola miliyan 6 aka sayar da wannan alkalamin, wannan biro da ya rubuta wannan batanci da shi. Ai kamar yanzu ne idan yaro ya yarda ko matashi ya yarda ya ce shi dan luwaɗi ne, yace da za a ɗauke shi a ringa bashi miliyoyin kuɗi. Za a yarda, inda ya yarda zai advertise, mana zai tallata wannan, ya yarda cewa shi kaza ne. Kamar yadda lokacin ka san yanzu kasuwar HIV ya kare. Duba, Turawa sun mai da mutanen duniya mahaukata, sun mai da kowa bai da hankali, kullum kuɗi suke nema da mu. Da suka fito da matsalar HIV, kuɗi suka nema da duniya, suka raba ma kansu, kai ka yi ƙwaya kaza, wancan zai yi ƙwaya kaza, wancan zai ringa kera condom, wannan zai ringa kaza, wannan zai ringa kaza. A lokacin wata ƙasar da aka kebance mata ita ce mai yin condom, sai da ƙasashen duniya suka je suka yi mai, suka yi layi, kowa na nema, aka ce babu, sai da ka shiga layi. Sai aka zo kuma aka samu mutane da aka yi recruiting su, kowa sai fita cewa shi positive ne. Positive ne ko negative ne abun da Ibrahim ya abun yake ne. Kasa turanci sai hankali. Sai wasu suna fito suna cewa ai su ma kaza ne, kuma ƙarya ne. Ai galibin masu fito su ce wai su ma suna da shi, sun sa magani, shi yasa su ce da lafiya. Wallahi aiki suka yi musu, makaryata ne, ba su da shi. Kawai masu aiki na biyan su, masu aiki na ce biyan su. To yanzu wannan kasuwar ta kare, an gane? Yanzu kuna ji ana wani abun nan, kuna ji ana maganar HIV kuma babu. Za a yi labarin yanzu so dari, wala ba za ka ji an kawo maganar HIV ba. To yanzu wani abu ne za a kawo wanda kuma za a samu kuɗi ta hanyar shi? To yanzu wannan sai aka bullo da shi. Yasa wancan mahaukacin nan Bobrisky ko Bobrisky, me yasa wancan lokacin kowa every day a cikin newspaper, a ina, a social media, me yasa Bobrisky? Ai ana aiki da shi ne. In ya fito haka sai ga 'yan jaridu da masu kamar ana ta bin shi, wai yau ya je ya yi kaza, duk abin da, saboda abin da Allah zai tona asirinsa. Da aka kama shi sai daga nan Allah ya kare alkadarsa. Tunda aka sako shi, kuna jin labarinsa kuma? Babu labarinsa. To duk waɗannan ana recruiting dinsu, ana ba su kuɗi don su zama masu jawo. Ka san kamar misali, idan mutum ya je rafi zai kama kifi, ai wannan kugiyar in ka jefa ta ita kadai za ta kamu? Sai ka nemo me? To waɗannan din su ne naman da ake sa kugiyar a jefa sai a farauto sauran mutanen. To kullum haka suke wa mutanen duniya. To kaga yanzu sun focus ƙarfi da yaji. Yaro iya yarda cewa shi kaza ne, sa ce to an doke shi aiki, za a ba shi 300,000 a month. To dama can mu masu cin bilis ne, yawwa, ba ma son mu yi aiki, kowa yana so yana ƙarƙashin fanka ya samu kuɗi. Alhali kuma ba haka Allah ya tsara abun ba. Ai cewa Allah ya ce huwa allazi ja'ala lakum al-arda famshu, sai ce me? Oh, a sai cin arzikin yana alaka da mashiyu, wanda ya ce nan yayi nan, wanda ya ce nan yayi nan, wanda ya ce nan yayi nan, wa hakaza, wani yayi noma, wani yayi kaza, wani yayi kaza. Wannan shine Allah ya alakanta da kowa, Allah zai bashi nashi rabo ta wannan hanya. Amma Allah bai taba alakanta wa mutum kana zaune ƙarƙashin fanka kawai kana shan fanka wai haka kuɗi ya zo maka ba. Sai sa annabi da kansa Allah ce mali hadar rasul ya'kulu ta'am wa yamshi fil aswaq. To wannan Najib Mahfuz, wannan alkalmin sa aka sai da shi 6 million dollar. Amma Amiratu Diana, ai kun san Diana ko? Diana wannan 'yar sarautar England wanda ta ce soyayya da wani dan mai kuɗin Masar Balarabe, wanda har tana so ta aure shi, kuma 'yar sarautar England ne. To kaga yanzu Balarabe zai shiga cikin gidan sarauta ce nan. An fahimta? An yi, an yi, an yi, abun ya ki rabuwa. To sai aka shirya musu abin da ba su sani ba. Za su je shaƙatawa a Faransa, a Paris. Kawai suka yi hadarin mota da ita Diana, namanta ma sai da aka ringa ɗaukar gundu, wato gundu gunduwa aka ringa ɗaukar namanta. Yace na kaga sun huta, Balarabe ba zai shigo musu gida ba. Ina fata fahimta.
To wannan Diana din, rigar da ke jikinta sai da aka ringa yayyanka sa ana sayarwa. Kowa na so ya mallaki rigar Diana. Shine malai na cewa amal amiratu Diana, amma ita amira yar sarauta Diana, qarraru an yaqta'u thawbaha ila qita'in kathira. Yanzu kowa na so ya sayi rigar, duk masu kuɗin a Turai kowa na so rigar nan da ke jikinta da ta mutu a ce shi ya saya. Yanzu ya za a yi? Yanzu tunda kowa na so kuma za a hana wani ba, yanzu sai a yayyanka rigar nan, wato yanki yanki, a yanka pieces da yawa. In so duk wani wanda yake so ya mallaki wannan pieces. Kullu qit'atin miliman 2 millimeter, ma'ana kowane yanki iya yawan shi 2 millimeter, millimeter guda biyu. Wa tuba'u kullu qit'atin bisi'ri 25 dollar. Kowane yanki guda an sai da shi $25. Millimeter wanda ba wani ya kai dani da Ibrahim zai kai dani da yawa, eh haka ko yawa. To kowane dani ɗaya $25, kowane dani ɗaya $25. Yanzu sai ka ce dubu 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 da ɗari biyar biyar so 25, kowane dani ɗaya na rigar aka ringa yankawa. Hatta yasila si'ir thawb ila 100 miliyon dollar, har sai wannan tufan nan sai da price dinsa ya kai $100 million. Wa hadhihi tijara murabbaha jiddan ala haula al-mutrafin. Wannan kasuwanci ne mai riban gaske, amma ga waɗannan malalatan wajen jin daɗin, wajen waɗannan masu sharholiyar, har ma abun ya zamo ya shiga Guinness of Record. Ana gan cewa yanzu da zaka ce wace riga ce aka taba sayar da ita wadda ta fi tsada, za ga abun zai fito, za ce mai rigar Diana. Mala ce fa hadhihi namazij wa suwar min at-taraf allati taqa'u fi mujtami'atina al-mu'asira. Wannan misalai ne da kuma nau'o'i ne na sharholiya waɗanda al'ummominmu na zamani yanzu suke aukawa a ciki. Wa hadhihi qadiyatun khatiratun jiddan. Wannan wata mas'ala ce mai hadarin gaske. Yajibu alaina mura'atuha, dole ne mu sa ido akan wannan abu, mu kula, wa muraja'ata anfusina, kuma mu tambaye kawo mu dawo cikin hayyacin mu, wa muraja'ata anfusina fiha qabla fawat al-awan, kafin lokaci ya kubce mana. Dole ne mu dawo mu a cikin hayyacin mu, mu tambaye kawunan mu, mu sa lura kafin lokaci ya kubce mana, domin tsunduma cikin wannan a ƙarshe yana kai al'umma ne ga hallaka. Nan za mu saya. Abin da muka faɗa daidai Allah ya karɓa, abin da muka yi kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.